Bismillahirrahmanirrahim. Sahala a Paris, kashi na 17. Babu abin da FK ba zai iya yi wa ƙanwarsa ba. Na riga na tura lauya na lokacin da aka kira ni aka gaya mini abin da ya same ta. Lokacin da ya je aka ce min kun tafi. Sahala is my responsibility. Ni nake da 'yancin kula da ita. Na gode da taimakon da kai, amma ya tsaya a iya haka. Stay away from Sahala ko kuma na ɗau mataki. Ko Muhsin ya ɗau kuɗin da ya ajiye masa ko bai ɗauka ba, ba ruwansa. Wani abu da ya riƙe masa zuciya shine zancen da Sahalar ta masa. How on earth Dad zai tsara wani abu a bayan idonsa? Ko mai martaba ma zaɓi ya bashi, ba wai tilasta masa yayi ba. Shi yanzu ba zai iya cewa ga yanayin yadda Amal ɗin take ba, balle ma idan ya yadda yayi aure, to kamar ya tona a kansa asiri ne a idon duniya. Sai dai idan no, yarinya ce, ya bawa kansa amsa. Amma with her akwai hope, akwai yiwuwar zai iya samun sauƙi. Gara ya tattauna da therapist ɗinsa. Rabon shi da zuwa wajen therapist ɗin ma kusan shekaru 4 da suka wuce. Maybe ita ce answer ɗin. Da wannan ya ɗaga littafinsa ya cigaba da karatu. So makaho ne. Lokacin da na fara soyayyar Affan, so ne ya makantar da ni. Na hana kaina soyayya da kowa tun bayan lokacin. Ina ji Dr. Muhsin a raina, amma na kasa amincewa soyayyarsa. Ba zai yiwu a ce cikin wata ɗaya na kamu da son shi ba. Ba zai yiwu a ce ina tunanin aurensa ba. Ba zai yiwu a ce zan ba shi dama na zauna tare da shi har iya ƙarshen rayuwata ba. Sai dai zuciya tana son mai kyautata mata. Tun da na haɗu da shi yake cikin kyautata min. Shi ya taimake ni lokacin da mai aikin mu ta faɗo daga stairs. Shi ya taimake ni lokacin da Mrs. Julie ta sa aka kama ni. Me kuma ake nema a wajen namiji idan ba soyayya da kulawa ba? Idan na amince da shi, anya su Alhaji za su yarda da shi tun da gashi yana da ƴa? Bari dai kaka ta dawo na ji daga gare ta. Matsala ta kenan. Bani da abokiyar shawara. Kullum ni kaɗai nake shawara ta, sai kuma wani abun idan ya kama na faɗawa kaka. Duk da akwai Mrs. Annie a gidan, amma gidan sai ya min faɗi. I miss kaka. I miss Faisal da Amir. Kai, na yi missing ɗin abubuwa da dama. Go back to Nigeria. To ta Allah ba tashi ba. Da yamma Dr. Muhsin da Ihsan suka zo, wai za mu fita yawo. Na shirya cikin atamfata wanda tunda na zo ban saka ba saboda dodon gidan baya so na saka. Wani park ya kai mu muka sha ice cream, sannan ya biya kuɗi muka hau roller coaster. Ina ganin abin nan a TV amma ban taɓa tunanin zan shiga ba. Muna fara tafiya na saka ihu. Ihsan ta dinga yi min dariya, ni da shi muna gefe, Ihsan na tsakiyar mu. Ihu na dinga yi, abin ya fara gudu kamar za mu tashi sama. Ya kamo hannuna ya riƙe da kyau. Abin kamar ƙara masa gudu ake babu sassautawa. Da muka gangara ƙasa na fara kiran kaka. Sai da na ji zuciyata tamkar za ta faɗo. Muna tsayawa na ce ɗan baƙara, ni da hawa wannan abin sai dai a aljanna. Kafin mu tafi ya sake siya mana ice cream sannan muka bar wajen. Ni tunanina ma gida za mu wuce. Ya ce mini za mu je Medina. Ya kai mu wani nice restaurant mai kyau na wasu 'yan Indiya, aka kawo mana biryani rice da kuma chicken. Indiyawa sun iya dafa shinkafa. Lokacin da muka kamo hanya Ihsan ta yi bacci. Yarinyar ba ta da magana, tana jin Hausa kaɗan kaɗan, amma Faransancin da Turanci ya fi kama bakinta. Ina shiga gida sallah ne na kwanta dan gaba ɗaya a gajiye nake. Ina kwance wani number ya kira ni, kamar ba zan ɗauka ba sai na ɗauka. Hello Sahala, Suleiman ne. The law da kansa. Allah ya taimaki barista. Amin yar uwa, ya kike? Na amsa masa da lafiya. Don Allah ban san ko kina tare da FK ba. Ina kiran numban sa baya shiga. Na ce masa yayi tafiya. Don Allah akwai yadda za a yi na same shi a yau ɗin nan? Sahala, akwai matsala ne a gida. Gaskiya ban sani ba, sai dai ni ma zan gwada kiransa, idan ya shiga zan ce masa kana neman shi. Ina ajiye wayar kuwa sai ga kiransa. Kafin na yi magana ya fara masifa. Da izinin wa kika fita yau? I told you to stay out of trouble. Me haɗin ki da Muhsin da zaki fita da shi? What on earth are you doing with him? Saurayina ne, na bashi amsa a taƙaice. Yayi shiru bai ce komai ba. Uncle FK Kit ya kashe wayar. Anya Faruk nan ba aljani ba ne? Ta yaya aka yi ya san mun fita da Dr. Muhsin? To ma ina ruwansa da ni? Dr. Muhsin saurayina ne. Yana kashe wayar ya ji wani abu ya tokare mishi maƙoshi. Ya kasa ko da haɗiyar yawu ne.
Wai saurayinta. How old is she har tana maganar saurayi? Dama abin da yasa tace tana son zama a Paris kenan, saboda ta zauna kusa da Muhsin. Anya lafiyar ta ƙalau? Yaushe ta haɗu da shi da zata amince da shi da sauri haka? Dan kawai ɗan Najeriya ne? Bai san ya damu da ita ba sai yanzu. Ya kasa goge kalmominta gare shi. Saurayinta. Aurensa take son yi. What about him? Ya zai yi da plan ɗinsa? Yana cikin wannan tunanin Suleiman ya kira shi. Ya so ƙin ɗauka, sai ya tuna yaron yana da ɗan hankali, shi da Yusuf ba laifi. Ba sa roƙon shi kuɗi sai dai idan shi ne ya masu alkhairi. Suleiman bai ɓoye masa halin da suke ciki ba. Cikin karyayyiyar murya yake roƙonsa akan ya rufa wa mahaifiyarsa asiri. Matsalar idan ba a ba masu gado kuɗinsu ba, ƙimar Alhaji ne zai zube a cikin mutane. Ga kuma auren mahaifiyar shi da yake lilo. This is the first time da yake jin wani Ummi tana ɗan yi wa Alhaji ɗauke-ɗauke tun da jimawa. Ga irin ta nan, Dad ya je ya tara mata ya ajiye, da masu hankali da masu sata. Idan bai manta ba, lokacin da Dad ya auri Ummi ko shekara 18 bata kai ba. Dama matar da ya auro wacce banda ta ci ta haihu babu abin da ta sani, ya za a yi ba za ta yi sata ba? Gara sauran matan ma an ce suna ɗan taɓa kasuwanci. Ya tambayi Suleiman nawa ne kuɗin, ya gaya masa kamar yadda Alhaji ya gaya musu. Kuɗin da yawa, ba zai iya cewa akwai kuɗin a ƙasa ba unless zai saida wasu daga cikin hannun jari da ya zuba ne. Yana shekara 22 ya fara zuba hannun jari a wani kamfani. Lokacin an yi wani exhibition a wani art gallery da ke Paris, shine ya siyar da biyar daga cikin zanen da yayi. To his surprise, an sayi zanen da daraja. Bai taɓa tsammanin zanen za su yi kuɗi har haka ba. Ganin cewa babu abin da zai yi da kuɗin a lokacin ne ya sa shi siyan hannun jari. Haka kuma ya zamo masa mataki mafi dacewa da ya ɗauka a rayuwarsa. Aikin da yake da UNESCO ba shi ne ya bashi kuɗin da ƴan uwansa ke gani ba. Hannun jari da kuma zane-zanensa da yake sayarwa su ke kawo mishi maƙudan kuɗaɗe duk shekara. To idan bai taimaka wa mahaifinsa da kuɗin shi ba, me aka yi kenan? Kuɗin nan na san ma babu amfanin su, tunda matsala ɗaya da yake fama da ita shekara da shekaru sun kasa magance masa ita. Ya haɗu da sexologist da therapist da yawa, ya kashe kuɗi sosai, but still babu abin da ya canza. The last therapist da ya haɗu da shi wani ɗan ƙasar Germany ne, shi ne ya bashi shawarar ya faɗa soyayya. Wai ƙila idan da wacce yake so ne, jijiyoyinsa za su iya motsawa. Maganar soyayya ya sa shi haƙura da shawarwarin Mr. Patrick shekara 4 da suka wuce. Try to fall in love, Mr. FK. Bai san ya ake soyayya ba, bai san ya ake fara soyayya ba. Ya karanta littattafai da yawa akan soyayya, amma babu littafi ɗaya da ya bashi amsar tambayoyinsa. Duk littafin da ya karanta, How to Fall in Love, When to Fall in Love, Love Manual, duk shirme ne a ciki. To yanzu dai ya za a yi da maganar kuɗin nan? Kar fa a zo a kulle Alhaji. To ya za a yi kuwa? Shi ma Alhajin banki ne da zai karɓi ajiyan kuɗi? Yanzu idan kuɗin nan bai fito ba, yaran nan za su zargi mutuwar ubansu. Of course, ni ma shine abin da ya tsaya min a rai. An ce kwana 2 da bayar da ajiyar kuɗi a ce mutum ya yi hatsari, ga kuɗi sun ƙi fitowa, tabbas abin zargi ne. Ni anya ba Alhajin ne yake shirya wani abu ba? Akwai confusion a maganar. Abba ya girgiza kai. No, zan iya shaidan yaya. Ba zai taɓa haka ba, cikin matansa ko 'ya'yansa aka kasafta kuɗin. Shi ma ya je ya tara jahilan mata a gidansa. I wonder yadda aka yi Rafi'a ta zauna da shi tsawon shekarun nan. Abba ya yi shiru, yana son taimakon ɗan uwansa, amma kuma kuɗin da ke ƙasa ya ajiye ne don kamfen. Dole dai a san yadda za a yi a fito da kuɗin nan. Maganar sata tun ana ɓoye shi har ta fito fili. Kwana 3 sun wuce babu kuɗi, babu dalilin su. Duk barazanar da yayi wa Ummi ta dage, iya abin da ta sata kenan. Yadda ta dage ɗin sai yake ga kamar da gaske iya su ɗin kenan. Amma idan ya tuna bayan ita babu wanda ya ce ya ga jakar kuɗin ma balle kuɗin, sai ya ji karya kawai take yi masa. Abinka da kuɗin gado, yaran nan suka saka Alhaji a gaba da ƙira akan ƙira. Akwai wanda ya ce ma zai sa a kama Alhaji. Magana dai sai da aka kai gaban sarki. Sarki ya fara ganawa da Alhaji, suka yi magana, ya gaya masa iyakar gaskiyarsa. Sarki ya ce ya za a yi? Alhaji ya ce a bashi ko sati 2 ne, zai san yadda za a yi ya haɗo kan kuɗin ya ba su. Sarki ya ce babu matsala. Aka kira masa yaran marigayi Alhaji Saminu, ya ce musu ya ba wa Alhaji sati 2 ya kawo masa kuɗin da mahaifinsa ya bashi kafin ya rasu. Yaran dai ba su so ba, amma suka ce sun amince, dama akwai wata yayarsu da bata iso ba saboda tana ƙasar waje. Kafin sati 2n za ta shigo ƙasar, sai a zauna a raba musu gado. Gado musiba ne. Yaran nan duk babu wanda Alhaji bai haifa ba, amma suka dinga buɗan baki suna gaya masa maganganu.
To in dai haka zai faru da yaran Alhaji Saminu, to shi ma yau aka ce ya bar duniya za a yi tashin hankali akan dukiyarsa. Duk wannan abin da ake, Umma Bilki ta yi shiru abinta. Da farko da ta dawo ta ji labarin cewa kuɗin da ta sata kuɗin gado ne, sai hankalinta ya ɗan tashi. Sai kuma ta sa wa ranta cewa ai Abba da Faruk za su iya haɗowa su biya masa kuɗin. Wannan ba komai ba ne. Shekarun baya da ya samu karayar arziki ma ai Faruk ɗin ne ya tallafa masa. Ta ci gaba da tura baki tana Allah wadaran da halin Zainabu. Mama da Anti Rafi'a kuma aka bar su da zulumi. Ita Anti Rafi'a na ganin kamar Ummi bata yi hankalin da za ta sace maƙudan kuɗin nan ba. Duk da dai ta san halin matar, amma har yau akwai gidadanci a tattare da ita. Mutumin da ya saci kuɗin nan mutum da ya san darajar kuɗi ne idan aka canza su zuwa naira. Ta wani ɓangare zuciyarta na raya mata bata yarda da Umma Bilki ba. Ita ce ta kwana da Alhaji, duk da ta bar sashin lokacin Alhajin yana nan. There is a possibility ta koma ɗakinta lokacin da ya fita. Tana tunanin ne a ranta don tsoro take kar ta fito ta faɗa ta tada wata husumar a cikin gida. A ɓangaren mama, ita ma zuciyarta na raya mata kamar Ummi ba za ta iya sace kuɗin nan duka ba. Duk da dai sun daina ɗasawa, amma zaman tare shekara da shekaru za ta iya faɗin abin da Ummin za ta iya da wanda ba za ta iya ba. Akwai alaman tambaya a wannan lamari. To amma na shiga ban ɗauka ba, ba ta fidda ɓarawo. Alhaji yana zaune a kan sallaya yana zikiri ya ji wayarsa ta fara ringing. Shi yanzu ma tsoron ɗaukan waya yake kar ya kasance yaran nan ne. Da aka sake kira na biyu sai ya ɗau wayar ya duba, yana ganin Aliyu yayi saurin ɗaukan wayar. Bayan sun sake yi wa juna ta'aziyya sai ya ce masa ya duba dollar account ɗinsa, ya tura masa kuɗi. Bai yi masa magana ba, ya aka yi ya sani? Aliyu, wa ya faɗa maka? Shi tunaninsa ma ko Anti Rafi'a ce ta faɗa masa. It is not necessary that. Abin da ya fi muhimmanci shine masu kuɗi su samu kuɗinsu. Hawaye ya zubo masa. Aliyu, Allah ya baka aljanna, Allah ya yaye maka dukkan damuwarka, Allah ya rufa maka asiri duniya da lahira. Amin Dad. I'm bit busy yanzu, zan kira anjima. To shikenan. Sayyida ta ce yau za su wuce Paris da Hajiya ko? Yes, jirgin su ma ya tashi. Allah ya sauke su lafiya. Alhaji ya ajiye waya sai sujjada yana godewa Allah. Lokacin da ya duba wayarsa ya ga kuɗin da Aliyu ya turo, sai ya sake godewa Allah bisa ni'imar da ya masa. Kai, alhamdulillah da ɗa irin Aliyu. Amal na danna waya, Amra kuma na kallo a falo Abba ya shigo. Yaran ko su gaishe shi, ya samu waje ya zauna. Kallon Amal yayi yana ganin tabbas idan aka haɗa ta da Faruk bai mata mugun zaɓi ba. Har yanzu zuciyarsa bai daina mamakin abin da ya faru ba. Yau suka kai kuɗin da ake buƙata wajen sarki, mai martaba da kansa ya damƙa wa yaran kuɗin su. Bayan sun ƙirga sun tabbatar yayi daidai da yadda babansu ya rubuta a diary ɗinsa. Alhaji bai gaya masa ya samu kuɗin nan ba. In fact shi Abuja ma ya tafi sai jiya ya dawo. Yau kuma da sassafe Alhaji ya kira shi ya ce su shirya za su je fada. Amal, kira min momin ku. Daga inda take zaune ta fara ƙwala momin nasu kira. Ta miƙe da sauri, ta san cewa in dai Abba yayi tsawa to ransa ne ya ɓaci saboda ya mata tsawa ta tashi ta je ta kira ta. Tana shiga ta yi wa momin magana ta wuce bedroom ɗinsu don kar ma a kuma damunta. Momi ta zauna kusa da Abba tana gyara fakin ɗin gashinta. Na tashi da safe yara suka ce ka fita. Yes, Alhaji ne ya kira ni. Ya aka ƙare? Ya biya su kuɗin su. Momi ta buɗe baki ta ce, a ina ya samu kuɗin? Aliyu Faruk. Ta kalle shi, shi ma ya kalle ta, dukkansu kowa da abin da yake tunani. Ina chatting da Dr. Muhsin a waya na ji ƙaran tsayuwar mota. Na share like ina tsammanin Mrs. Annie ne ta dawo daga grocery shopping. Ai tana da key. Ko minti 2 ba a yi ba sai na ji ana danna doorbell. Na miƙe tsaye na ɗauki gyalen da na yi sallah da shi na yafa shi a kaina na fito. Ina buɗe ƙofa na ga Anty Sayyada tsaye, ko kaɗan ba ta yi kama da wacce ta dawo daga hajji ba. Lalle shiriya na Allah ne. Idan mutum zai ƙare rayuwarsa a Makka, in Allah bai shiryar da shi ba, babu abin da zamansa a Makka zai canza masa. Riga da wando ta saka sai jacket saboda ana sanyi. Ta saka shawl a wuyanta amma gashin kanta a buɗe. Ta baza shi ya sauka mata har kafaɗa. Ba dan na san kamanninta ba da zan ce Baturiya ce. Anty Sayyada, na faɗa ina faɗawa jikinta ina ihu. Ina kaka da kika haɗa ni da gurguwa ba? Sai a lokacin na lura da kaka a zaune akan wheelchair. Na sake sake Anty Sayyada na rungume kaka. My kaka, I miss you so much. Da ɗaga ni kafin ki ƙarasa ni. Kaka, ba za ki ƙarasa a can ba. Sai a nan? Kika mutu a nan ai kin yi asara. Ta kai min maka a bayana na sake rungume ta ina jin daɗi. This old woman is my everything.
Na tura kekenta muka shige ciki. A tunanina zaman kaka a keke wani abu ne ya sake samunta a ƙafar ba za ta iya tafiya ba, ashe gajiya ce kawai. Ina shiga kicin zan nemo musu abin da za su ci, tsohuwar nan ta biyo ni a baya. Da ta yi magana sai da na ɗan matsa saboda na tsorata. Kaka, dama ƙafarki ba su gama mutuwa ba? Ja'ira, ƙafarki ne za su mutu ba nawa ba. Na ce ba, ko za ki ɗan nema min wani ɗan nama ko tsoka ne in taɓa. Waccan ja'irar wai ita ba ta cin nama kuma ta hana ni cin kaza a Makka. Kai kaka, Allah na gaya miki, to ai yanzu ma ba za ta bar ki ba. Kar ki damu, tsakaninmu za mu yi wannan. Kai kaka, na yi missing ɗinki sosai.